Wamban Shinkafi ba local politician ba ne, Wamban Shinkafi ba national politician ɗaya ba ne, Wamban Shinkafi is an international politician. Saboda haka a je a nemi wanda a jahili, kuma ni na ƙware boko da PhD gare ni. PhD gare ni. Ba za ka zo a ce ka dibi mutum da PhD ba honorary doctorate degree ba, ka ce kana intimidating ɗin shi. A'a, shi ƙaramin ministan tsaro da zai zo Zamfara, an rako shi da jiragen yaƙi, an rako shi da tankokin yaƙi, an yi rako shi da machine gun da sojoji. Kai tawaga ta yi kashi 1/3 dukkan jami'an tsaro ne sun fi 1000 zuwa 1000. Jama'iyyar APC a jihar Zamfara babu ɗoki ɗora. Duk wanda ke son ya tsaya takara tun daga mataki na gwamna har ɗan majalisar dattawa na ƙasa, har ɗan majalisar wakilai na ƙasa, har ɗan majalisar dokoki na ƙasa, ya je nemi jama'a. Kowa iya karatun shi to wanke allon shi. A ce duk Zamfara ta tsakiya, duk ɗan bokon da Allah ya ba da cikin garin Gusau da kewaye, a ce babu ɗan macen da ya isa ya zama gwamna shekara ta 2027 sai ɗan Zamfara ta yamma. To ni na riga na faɗa ma magoya bayana kuma na faɗa ma duniya, sai da ɗan Zamfara ta yamma a cikin jam'iyyar APC, wallahi tallahi billahi ba zan yi shi ba.
To dakta, ko wannan hujjojin naka su ne ya sanya wasu suka fara zargin cewa a tunda kana magana cewa Zamfara ta tsakiya ɗin nan, kuma gwamnan jihar Zamfara na yanzu Dauda Lawal ɗan Zamfara ta tsakiya ne, ɗan jam'iyyar PDP ne, ko shi ya sanya ake zargin cewa kamar tunda kana da wannan ra'ayin a ranka cewa dole sai ɗan Zamfara ta tsakiya, kamar kana ma ainihin gwamnatin PDP aiki ne, kana so ka yi ma jam'iyyar APC antifati kenan.
Ai na ji ko dai kurma ne kai ko kuma ba ka ji sosai. In Allah bai bani ba, domin ni na ayyana aniyata ta neman takarar kujerar gwamna. Duk wani shi kai ne tsohon gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro, na girme shi ga neman gwamna, amma Allah bai bani ba. Na fara neman gwamna tun shekara ta 2007.
Amma ana zargin cewa kamar makudan kuɗaɗe ita gwamnatin PDP a jihar Zamfara take baka domin ka zo ka tayar da hatsaniya a jam'iyyar APC.
Wannan maganar banza ce. Ana cin zarafi na ni kaina, ana cin zarafin magoya bayana, ana ci man mutunci, ana neman kaskanci, ana neman rayuwata. Ana so a maidan man da mata zawara, ana so a maidan man da aya marayu, ana so a sa magoya bayana da mabiyana cikin wani hali na tagumi ko cikin wani kunci na rayuwa.
Muna tare da Honorable Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, jigo a jam'iyyar APC daga jihar Zamfara, da za mu tattauna batutuwan da suka jibanci siyasa musamman ta jihar Zamfara da kuma ta jam'iyyar APC baki ɗaya. Honorable Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka ka dai.
Ba da jima wannan ba, saboda kar mu ɓata lokaci, an ga ka kira ko kuma ka shirya wani taro na Wamban Shinkafi Democratic Front na jam'iyyar APC a nan jihar Zamfara. Wani ƙara haske za ka yi mana dangane da wannan taro da ka shirya na magoya bayan jam'iyyar APC?
A wannan ƙungiya ta Wamban Shinkafi Democratic Front ƙungiya ce ta mabiyan mazhabar siyasar gidan Wamban Shinkafi. Tun lokacin ina jam'iyyar APGA shekara kusan 20 ko fiye da 20 tun ina tun da na fara takarar gwamna shekara ta 2007. Wannan ƙungiya muna da magoya baya a ƙananan hukumomi 14 da mazaɓu 147 da kuma rumfunonin zaɓe. A bisa ga taron da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Sanato Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara, marafan daular Usmaniya, jagoran tafiyar APC na jihar Zamfara, na arewacin Najeriya, na Najeriya baki ɗaya, ya gudana a garin Talata Mafara a mahaifarsa, inda duka masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC tun daga dattawan jam'iyya har shugabannin jam'iyya na jiha da shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi da shugabannin jam'iyya na mazaɓu suka taru 1 ga watan 11 shekara ta 2025, suka tabbatar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa.
na ƙarƙashin jam'iyyar APC tilo, ba tare da an yi zaɓen share fage ba shekarar 2027. A bisa haka muka ga ya dace mu ma mu yi wannan makamancin wannan taro, domin muna da masu ruwa da tsaki na tafiyar gidan siyasar Wamban Shinkafi, shine muke mata laƙani da Wamban Shinkafi Democratic Front. A bisa ga haka muka gayyato mutane kamar yadda na yi maka bayani, magoya bayana a cikin tahiyar mazhaba ta siyasa ta, shine muka gayyato su, muka ƙara jaddada wannan aminta da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na shekara ta na jam'iyyar APC na jihar Zamfara da suka yi kan cewa sun ayyanar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC shekara ta 2027. Muka ƙara jaddada aminta da wannan taro da suka yi cewa jam'iyyar APC a jihar Zamfara babu ɗoki ɗora. Duk wanda ke son ya tsaya takara tun daga mataki na gwamna har ɗan majalisar dattawa na ƙasa, har ɗan majalisar wakilai na ƙasa, har ɗan majalisar dokoki na ƙasa, ya je nemi jama'a. Kowa iya karatun shi to wanke allon shi, ya zo ya nemi jama'a a yi zaɓen share fage. Ba mutum ya zo ya kwance shi Abuja ba ko Kaduna ko Kano yana tunanin wani zai zo ya mashi siyasa ko ya nema mashi jama'a. Domin shekara ta 2019 a jihar Zamfara an yi zaɓe tun daga mataki na gwamna a majalisar dokoki na ƙasa, kwana 5 a rantsar da gwamna, babban kotun koli ta ƙasa shine Supreme Court da rusa wannan zaɓuɓɓuka ta ba jam'iyyar PDP. Shekara ta 2023 an tsaye da 'yan takara waɗanda wasu 'yan takara waɗanda ba su da inganci, ba su da jama'a, aka ajiye masu jama'a, aka sa waɗanda ba su jama'a, aka yi son rai. A bisa ga haka, dalilin haka yasa jam'iyyar APC ta rasa kujerar gwamna a mataki na jiha. A bisa ga haka jam'iyyar APC ta rasa 'yan majalisar dokoki gaba ɗaya na Zamfara ta tsakiya guda takwas, aka yi ranke su. A bisa ga dalilin haka Zamfara ta Arewa 'yan majalisar dokoki guda shida gare mu. Jam'iyyar APC ta ci uku, jam'iyyar PDP ta ci uku, saɓanin da duka 'yan jam'iyyar APC ne. A Zamfara ta Yamma, a maza a ƙaramar hukumar mulki ta Maradun tana da 'yan majalisar dokoki guda biyu. Da kyar da su ɗin goshi mun ka ci ɗaya, PDP ta ci ɗaya, inda mahaifa da kuma ƙaramar hukumar mulki da gwamna mai ci a wannan lokaci yake. A ƙaramar hukumar mulki ta Bakura tana ɗan majalisar dokoki ɗaya, nan ne an mahaifa ƙaramar hukumar mulki na Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamna, ita mun ci wannan kujera. A ƙaramar hukumar mulki ta Mafara akwai 'yan majalisar dokoki na jiha guda biyu, inda nan ne a ƙaramar hukumar mulki da Abdulaziz Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, ya fito. Nan kuma APC duka ta ci kujeru guda biyu. Amma a ƙaramar hukumar mulki ta Anka, ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, mun faɗi. A wannan yankin akwai tsofaffin gwamnoni guda huɗu, akwai tsofaffin gwamnoni guda uku. Idan aka haɗa da gwamna mai ci ga wannan lokaci, shi Bello Muhammad Matawalle, shine suka kama huɗu. Malam Yahaya Abdulkarim, Abdulaziz Abubakar da kuma Ahmad Sani Yariman Bakura, sannan shi lokacin gwamna mai ci a wannan lokaci. Amma PDP ta ci 'yan majalisa dokoki masu rinjaye a wannan Zamfara ta Yamma. A bisa ga haka gaba ɗaya aka kai muna da 'yan majalisa 24 a jihar Zamfara. Da ƙarshe PDP na ɗan majalisa kusan 17 zuwa 18. Muka faɗi sanata na Zamfara ta Tsakiya, muka faɗi 'yan majalisar wakilai wakiltar Shinkahi da Zurmi, APC ta faɗi ɗan majalisar wakilai wakiltar Gusau da Tsafe, APC ta faɗi ɗan majalisa a nan wakilai Mai wakilta Gumi da Bukkuyum. So a bisa ga haka, su masu ruwa da tsaki gaba ɗaya na jam'iyyar APC suka haɗu aka cimma matsaya cewa aka ittifaƙi cewa babu ƙarfa-ƙarfa, babu ɗauki ɗora, babu a zo a sa ɗan takara ba wanda jama'a ke so ba. A bi ra'ayin al'umma, a fuskanci demokradiyya, a bi dokar zaɓe shekara ta 2022 da kuma kundin tsarin mulki na Najeriya, sannan da kuma ƙa'idodin zaɓe da sharuɗan zaɓe wanda uwar jam'iyya ta shata. Shi ne ake ce ma
Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, farkon jawabin ka kai magana cewa kamar Sanata Abdulaziz Yari ya yi taro inda yake magana cewa ana goyon bayan shugaban ƙasa a jihar Zamfara. Kai ma ka ce ka yi wannan makamancin taro, kuna magana cewa 2027 kuna goyon bayan ainihin Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP a shugabancin Najeriya. Idan kuka yi wannan, amma yanzu kuma na misali a matakin jiha, jihar Zamfara, kuna magana cewa ba ku so a yi ɗauki ɗora. Wancan wasu za su ce watakila can gurin watakila gwamnatin tarayya kuna so ku yi ɗauki ɗora, amma kuma a matakin jiha ba ku so a yi muku ɗauki ɗora. Ya abin zai kasance kenan?
Ai ka dubi irin yadda Bola Tinubu ya samu karɓuwa a Najeriya da kuma irin 'yan majalisar dattawa da ke baro jam'iyyoyinsu kamar jam'iyyar PDP, jam'iyyar APGA, jam'iyyar ADC, suna baro jam'iyyoyinsu suna shiga jam'iyyar APC. Kai ka san cewa shi Bola Ahmed Tinubu da izinin Allah shekara ta 2027 na da rinjaye. Idan ka dubi PDP, tana da gwamnoni da dama, amma idan ka dubi gangamin da sun kai na ƙasa, daga gwamnan Zamfara sai gwamnan Bauchi sai gwamnan Oyo sai gwamnan Adamawa, sai suka je suka halarci wannan taro. PDP ta rasa gwamnan Bayelsa, PDP ta rasa gwamnan Delta, PDP ta rasa gwamnan Akwa Ibom, PDP ta rasa gwamnan Taraba, nan da kwana 2 ta rasa gwamnan Taraba. To idan ka dubi haka da 'yan majalisar dokoki da 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattawa na ƙasa, ko a Zamfara ma PDP ta rasa ɗan majalisar dokoki da mutane suke shiga jam'iyyar APC, shi ya ba mu damar cewa mu ma mu bi sahun sauran 'yan Najeriya da kiraye-kirayen Bola Ahmed Tinubu ya zartu. Shi ne wannan dalilin da ya sa ni kaina da ni da magoya bayana muka zanna muka tattauna kuma muka aminta cewa ba mu da wani ɗan takarar shugaban ƙasa face Bola Ahmed Tinubu.
Dr. Sani Shinkafi, akwai cikin kalamanka kayi magana cewa kamar mabiya mazhabar siyasar gidanka, amma ba da jima wannan ba an ji jigo a jam'iyyar APC, Bello Muhammad Matawalle, yana magana cewa ita APC musamman a jihar Zamfara gida ɗaya ne, babu wani kashe-kashe, ba magana gidan wane, ba magana gidan wane. Kai kuma yanzu ka zo kana hira da DW Hausa kana magana cewa mabiya mazhabar siyasar gidanka. A wannan ya nuna cewa kamar har yanzu wannan rabe-raben akwai su kenan, ko dai abin yake?
Wato ita magana ta gaskiya ko she matsala wasu 'yan siyasa sai ga suna kauce mata. A ita gaskiya guda ce, kuma duk kewa-kewen da za a yi sai an dawo mata bisa gaskiya, an tsaya bisa gaskiya. A siyasa ta jihar Zamfara rabe take ta APC. Akwai mabiya gidan Aminu Sanin Jaji, ɗan majalisa mai wakiltar Kaura Birnin Magaji a majalisar wakilai ta ƙasa. Akwai kamin Kabiru Garba Marafa ya fice a jam'iyyar APC, akwai mabiya mazhabar siyasar gidan shi da Kabiru Sanata Kabiru Garba Marafa. Sannan akwai mabiya mazhabar siyasar jagora Abdulaziz Yari Abubakar, sanata mai wakiltar Zamfara ta yamma kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Sannan akwai kuma mabiya siyasar gidan shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle. Kuma ni akwai mabiya siyasar gidana Wamban Shinkafi tun shekara ta 2003 bisa ga yau. Domin na nemi gwamna sau huɗu, Allah bai bani ba. Bai yiwuwa ko a ce mutumin da ya riƙe jama'a Shekara 22 ko zuwa da uku yana siyasa, a ce ya watsar da su, ya ce kure nan kamar ya watsar da tumaki ko awaki sun da wajen kiwo, ka gane? To a bisa ga haka wannan tsari, lokacin da aka zo Abdulaziz Yari Abubakar ya zo, aka yi sulhu da mu da ɓangaren Bello Muhammad Matawalle yana gwamna a jam'iyyar APC, da ɓangaren Kabiru Garba Marafa, da ɓangaren Aminu Sanin Jaji, duk ana taya tare. Amma dawowa sakamakon zaɓen da aka na shekara ta 2023, aka ɗora jihun mutane da kalaman cewa sun yi antifati, sun yi ma jam'iyyar APC ta zagon ƙasa, sun kai sanadiyar kwaɗuwar Matawalle, sun kai sanadiyar kwaɗuwar wasu majalisar wakilai na ƙasa ko 'yan majalisar dokoki na ƙasa ko 'yan majalisar dattawa na ƙasa. Sai gidajen su, sai siyasa ta ƙara rarrabuwa. Dama kowa ne da nashi gida, ta ƙara rarrabuwa. An zo kuma an kafa gwamnati, gwamnatin tarayya, aka bi ana bice da kwalli, ana sharri, ana ƙazahi, ana ƙage, ana hasada, ana baƙin ciki. Za a zo a karɓi sibin ka, a ce an kai masa sakataren gwamnati, a je a bi ana sharri, ana cine-cine sunaye da sauransu, wanda shi ya ƙara kawo rarrabe-rarraben kawuna. To a bisa ga haka, ko bisa ga yau, duk da ayin taro, idan Abdulaziz Yari Abubakar zai kiran taro, za ka ji ya ce a kira shugabanni na ɓangaren Matawalle, ɓangaren na ɓangaren Abdulaziz Yari Abubakar. In Matawalle zai yi taro, zai ce a kira ɓangaren Abdulaziz Yari Abubakar, kira ɓangaren shi. Duk abin da zai baya za su ba da ko za su raba, idan ba wannan ɓangaren kake ba, babu wanda zai baka. To sanadiyar da ni muna tare da Matawalle, siyasa ta haɗa mu kuma siyasa ta raba mu. Ni ma na zo na sake raya gidana, domin da duk wani wanda an magoya mai neman biyayya ko mai neman bani goyon baya ko mai neman fata alheri a siyasa ko mabiya ɗariƙar siyasa gidana, da ni da su duk mun yi mubaya'a ga Bello Muhammad Matawalle. Amma bisa ga tahiya da ake ta siyasa, sai muka fahimci mu muka son shi tsakani da Allah, shi kuma bai son mu ba ƙauna. Dama ita ta siyasa, soyayya daban, ƙauna daban. Kana son mutum bai ƙauna. A bisa ga haka da muka fahimta, muka jaye jikinmu, muka dawo muka sake assasa iya siyasa masu gida. Amma ni na aminta da duk wani abu na jagoranci in dai Abdulaziz Yari Abubakar zai jagoranta ta a jihar Zamfara. Sannan na ban aminta da duk wani ɗan takarar gwamna ba wanda zai hitowa daga Zamfara ta yamma ba, bisa ga dalili guda biyu. Na ɗaya, Ahmad Sani Yariman Bakura, wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan farar hula na farko a jihar Zamfara, ya mulki shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Mahmud Aliyu Shinkafi, wanda shine mataimakin gwamna na Mahmud Aliyu na Ahmad Sani Yariman Bakura shekara 8, shi ma zo ya nemi gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2011, shi ne ya yi riƙe raguman mulkin jihar Zamfara a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. Shekara ta 2011 Abdulaziz Yari Abubakar ya yi shekara 8, shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019. Shekara ta 2019, bisa ƙaddar Allah, Matawalle ya zo ya zama gwamna shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023. Sun fito, ya hito daga Zamfara ta yamma. Idan ka dubi tun da aka dawo a mulkin demokradiyya shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2023, 'yan Zamfara ta yamma sun yi mulki a matsayin kujerar bisa kujerar gwamna shekara 20. Yarima na da 8, Lasu na da 8, Atola na da 4. Muna da gunduma, Zamfara ta kasu kashi uku: Zamfara ta arewa, Zamfara ta tsakiya, Zamfara ta yamma. Ɗan Zamfara ta arewa Mahmudu Ali Shinkafi ɗaya gwamna shekara 4.
Sai yanzu da Dauda ke yi Zamfara ta Tsakiya shekara 2 yanzu da rabi ko da 'yan watanni. So kaga siyasa ai biki ce ko biyan bashi ne. Bai yiwuwa 'yan Zamfara ta Arewa su yi ma 'yan Zamfara ta Yamma kara yi shekara 20 suna mulki. Yau a ce duk Zamfara ta Arewa muna da masu PhD, muna da professors, muna da masu masters, muna da masu digiri, muna da masu NECO da WAEC da NCE da ni, a ce dukkan mu an ɗauke mu kamar ma jahilai, ba mu san abin da muka yi ba. Su 'yan Zamfara ta Yamma za su ta mulkan mu dan sun samu sa'a ta siyasa, sun samu. Ai wannan ba siyasa ba ne. Sannan idan ka dubi kuma ka bari kuma Zamfara ta Tsakiya, ai sai na ida wanga point ɗin.
Amma
Zamfara ta Tsakiya akwai manyan mutane, ministoci, ambassadors da sauransu. A ce duk Zamfara ta Tsakiya, duk ɗan bokon da Allah ya ba da cikin garin Gusau da kewaye, a ce babu ɗan macen da ya isa ya zama gwamna shekara ta 2027 sai ɗan Zamfara ta Yamma. To ni na riga na faɗa ma magoya bayana, kuma na faɗa ma duniya, sai da ɗan Zamfara ta Yamma a cikin jami'ar APC, wallahi tallahi billahi ba zan yi shi ba. Amma idan Allah ya ba wani ɗan Zamfara ta Tsakiya ko ta Arewa, ko Allah bai bani ba, wallahi zan yi goyi bani da inda magoya bayana. Amma babu wani mahaluki duniya da ya isa ya tilasta mu da ni da magoya bayana mu goyi wani wanda za a tsira da Zamfara ta Yamma. Domin mi? Domin babu manufofi na alheri cikin tafiyar.
To dakta, ko wannan hujjojin naka su ne ya sanya wasu suka fara zargin cewa a tunda kana magana cewa Zamfara ta Tsakiya ɗin nan, kuma gwamnan jihar Zamfara na yanzu Dauda Lawan ɗan Zamfara ta Tsakiya ne, ɗan jam'iyyar PDP ne, ko shi ya sanya ake zargin cewa kamar tunda kana da wannan ra'ayin a ranka cewa dole sai ɗan Zamfara ta Tsakiya, kamar kana ma ainihin gwamnatin PDP aiki ne, kana so ka yi ma jam'iyyar APC antifati kenan.
Ai na ji ko dai kurma ne kai ko kuma ba ka ji sosai. Wallahi jani. Amma na ce maka Zamfara ta Arewa ko Zamfara ta Tsakiya, duk wanda an ka tsaye da ɗan jama'a APC zai mashi mubaya'a in dai an zaɓe shi ta hanyar demokaradiyya, halattattar hanya ta demokaradiyya, ba a yi ɗauki ɗora ba, ba a yi ƙarfa ƙarfa ba, a yi son zuciya ba, zan goya mata baya. In Allah bai bani ba, domin ni na ayyana aniyata ta neman takarar kujerar gwamna. Duk wani wanda shi kai ne tsohon gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro, na girme shi ga neman gwamna, amma Allah bai bani ba. Na fara neman gwamna tun shekara ta 2007, Allah bai bani ba, kuma ina cikin nema, kuma na san da izinin Allah na ci gaba da neman, Allah zai bani. Domin Atiku so bai yana takarar shugaban ƙasa, Allah bai bashi ba. Buhari so uku yana takarar shugaban ƙasa, sai ga na huɗu Allah ya bashi. Saboda haka babu wani magana antifati. Ni ba dan PDP ba ne, ba ni da wata mu'amala ta cewa in yi ma party zagon ƙasa, domin ni inda ina ma party zagon ƙasa, to inda an kai to da na yi shi. Kowa san ra'ayina shekara 19, shekara ta 19, shekara ta 19 ina jama'i APGA. Duk an kai man ba daidai ba, sai dai kotu ta raba na da mutum.
Amma ana zargin cewa kamar makudan kuɗaɗe ita gwamnatin PDP a jihar Zamfara take baka domin ka zo ka tayar da hatsaniya a jam'iyyar APC.
Wannan magana banza ce, domin mi? Saboda kowa san wa awon bai. Saboda haka magana wai ni kowa ya gane da riga ta gane ni, kowa ya gane da jama'a ta gane ni, kowa ya gane da gidana gane ni, kowa gane da ruwan asiri na gane ni. Saboda haka da yawa 'yan siyasar jihar Zamfara sai dai sa'ad da sun ka samu, sun ka hau kujeri, suka samu kuɗi, amma ba a hini suna ba, ba a hini mutunci ba, ba a hini kima ga idon talaka ba, ba a hini tsoron Allah ba, a hini son talakan jihar Zamfara ba. Saboda haka magana wai PDP ko Dauda tana ba da kuɗi a tada hatsaniya, ai azahi da ƙaƙe da ƙarya. Shi wanda ya wannan magana, ai kowa ya san halayen shi. Ni nan, ni nan, ni nan, To in ana bani kuɗi, me yasa aka biɗi a kashe ni ma? An zo a masallacin Rabi'a yin yunƙurin kashe na Abuja wata 2 suka wuce, an turo mutane su kashe ni. Wannan magana banza ce. Kuma alhamdulillah ka ce zargi, tunda zargi ne ai magana banza ta shigo ciki.
Dakta, kana magana cewa kai ɗan jam'iyyar APC ne kuma ɗan jam'iyya mai biyayya ga ainihin ita jam'iyya. Amma kamar yadda kundin tsarin mulkin jam'iyyar ku ta APC ya bayyana, shine ainihin gwamna mai ci a kowace jiha ce shine jagoran wannan jam'iyya. Idan babu gwamna mai ci, to gwamna wanda ya wuce, wa immediate gwamna kenan wanda ya wuce a matsayin wannan jam'iyya, shine jagoranta. Kuma Bello Matawalle a jihar Zamfara shine gwamna wanda ya wuce ba da jimawa ba a matsayin gwamnan Zamfara daga jam'iyyar APC, wanda kamar kundin tsarin mulki ke ganin shi cewa shine ainihin jagora na jam'iyyar ku ta APC a jihar Zamfara. Kai kuma ka ce kamar ba za ka yi mubaya'a ga kalamai ko kuma maganganun da shi Bello Matawalle ya yi ba. Wannan ya nuna cewa kamar ba za ka yi biyayya ga kundin tsarin mulkin jam'iyyar ku ta APC ba kenan.
Ai babu, ba wai ni ba ni ne ayyana Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ba a matsayin jagora ba. In ma rashin biyayya ne ga kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC aka yi, to ba ni na fara ba. Domin duk wanda ya ji kalaman shi ko kalaman Ahmad Sani Yariman Bakura ko kalaman duk wani ɗan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, zai ji ana ce ma Abdulaziz Yari Abubakar matsayin jagora. Ba komai ya zama jagora ba bisa ga hidimar da ya kai ma al'umma da kuma 'yan jam'iyyar APC. Saboda haka Hausa suna cewa a ko sha kiɗi an ka ce abu ne ya bai. Shi yake hidima da 'yan jam'iyyar APC da kowa. Kowa na yi, amma kowa na yi gwargwadon halin shi, amma shi ya hima mutane hidima, shi yasa an ka gindaye wannan magana cewa sai immediate gwamna ko kuma minista na wannan jiha shi zai jagoranta jam'iyya in ba ta da gwamna. Tunda har shi ya riga, akwai abin da ake ce ma right of forfeiture. Ya forfeiting right ɗin shi, ya ce shi ya aminta da Abdulaziz Yari Abubakar a matsayin jagora. Saboda haka ba wan bai fara cewa ya aminta da Abdulaziz Yari Abubakar a matsayin jagora ba. Saboda haka in ma kundin tsarin mulki aka yi makaran tsaye na jam'iyyar APC, to shi ya fara, sannan kuma alheri da shi nashi na kowa cikin jam'iyyar shi ya ba shi wannan jagoranci, Abdulaziz Yari Abubakar.
Ina zargin da wasu ke yi, musamman daga cikin yaranka, inda suke zargin cewa kamar an fara musu ɗauki ɗaiɗai ana kama su?
To, a ni dai abin da na sani, an ba da umarnin cewa wasu yara wai an ba da umarni wai a kama su ko a kawo su, ko a kawo su da rai ko a kawo su a mace. Wanda yawancinsu wasu sun ce ba su taya ko ina, wasu kuma sun gudu. Sannan kuma a wasu daga cikin waɗanda an riƙe da mukamai na jam'iyya, musamman a ƙaramin hukumar mulki ta Shinkafi da na fito, ciyaman mai wakiltar mazaɓar da na fito, a Honorable Babangida Aliyu Waziri, an kore shi da jam'iyyar APC a bisa ga umarnin a shugaban jam'iyya na ƙaramin hukumar mulki ta Shinkafi da na jiha. Sannan an kori wani mai sakataren walwala jama'a na ƙaramin hukumar mulki ta Shinkafi, ne tsohon ciyaman ɗin jam'iyyar APGA na Shinkafi. An kuma kori shugaban masakai, shine People Living with Disability, shi ma Ibrahim Didi Kuriya, shi ma an kore shi jam'iyyar APC saboda ya zo taron da an kai na Wamban Shinkafi Democratic. Sannan akwai sakataren watsa labarai na mazaɓar Birnin Yero da sauransu, kusan dai mutum 11 duka an kore su cikin jam'iyyar. Sannan shi sakatare na ƙaramin mulki na Shinkafi babu abun da ake da shi. Shi ma an ce abokina ne, shi ma an ce yana bin mazhabar siyasa gidan Wamban Shinkafi, ba abun da ake da shi. Duk wani wanda ya shahe ni ƙaramin hukumar mulki ta Shinkafi ba an hana a yi kowace irin mu'amala da shi. To a faɗa mai ta yaya za a nemi haɗin kai. A bisa ga haka suka garzaya kotu, suka ce ba su aminta da korarsu da ko dakatar da su da aka ci ga jama'iyyar cikin jama'iyyar APC a ƙaramar hukumar. Yanzu haka magana tana kotu, kotun kotu ta babban kotu Gusau, shine State High Court, babban kotu ta jiha a Gusau. So bisa ga wannan dalilai, ana cin zarafi na ni kaina, ana cin zarafin magoya bayana, ana ci man mutunci, ana yi man kaskanci, ana neman rayuwata. Ana so a maidan man da mata zawara, ana so a maidan man da 'ya'ya marayu, ana so a sa magoya bayana da mabiyana cikin wani hali na tagumi ko cikin wani kunci na rayuwa. Domin akwai marayu da yawa da 'ya'ya marasa galihu wanda an bisa kaina ina ba su tallafi suna karatu fiye da kusan shekara 20. Yau ana son ko ta halin a ƙarƙashin Wamban Shinkafi Charity Foundation. So ana son ta kowane hali a ga cewa an tozarta ni, kuma Allah bai ba sa. A bisa ga yunkurin da an kai na a kashe ni, na gaya ma ‘ya'yana, na gaya ma magoya bayana, na gaya ma matata, na gaya ma iyayena, na gaya musu wanda adda alhakin yasa a kashe ni wani tsohon abokina ne, kuma yanzu ba mu tare, siyasa ta raba. Amma na maganan nan tana wurin jami'an tsaro, kuma na kai maganan nan a kuliya, maganan nan na kotun ta Abuja. Kuma zan ci gaba da bayyana ma duniya nan gaba ba da daɗewa ba sunan wanda ya ɗauki sa ba da nauyi a kashe ni. Dan ɗai yau duk wani wanda an Zamfara ko wanda an Najeriya masoyan Asiwaju ya kamata a ce ya girgiza man, ya mutunta ni, ya ga namijin ƙoƙarin da na yi. A cikin kowace mazaɓa, kowace mazaɓa sai da aka kawo wakilcin mutum bakwai, mazaɓa 147, da kuma ƙungiyoyi, ba tare ina riƙe da kujera ko ta kansila ba tare ina riƙe da kujera ko wani irin mukami ba a gwamnatin tarayya. Amma ni da nake ƙoƙarin cewa mu ga ta ya za a yi Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a jihar Zamfara, ni aka son a ga ƙarshen rayuwata. Ko ɗaya na ce ina son Bola Ahmed. Sannan duk wanda ke cin zarafin su suka umfana da Bola Ahmed Tinubu ɗin, amma umfana bata umfana.
Dr. Sani Shinkafi, saboda lokaci, a gurguje bari mu taɓa batun tsaro wanda ya addabi arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihar ku ta Zamfara. Ba da jima wannan ba akwai wani jigo a jam'iyyar APC ma da aka yi magana cewa ya dawo daga taro amma 'yan bindiga sun tare shi sun halaka shi. Na ma ga wani rahoto da wata jarida ta buga cewa kamar an kashe mutane uku, an sace mata da ƙananan yara wajen guda 64 a ƙaramar hukumar Tsafe ta ainihin jihar ku ta Zamfara. Ya yanayin tsaro yake a wannan halin da ake ciki?
Alhaƙiƙanin gaskiya, wato sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsalar tsaro a jihar Zamfara matsala ce wadda ta sa mutane cikin tashin hankali, cikin fargaba, kuma ta karya tattalin arzikin a wannan jiha tamu. Babu walwala, babu kasuwanci, mutane na cikin tashin hankali, suna cikin yunwa da fatara da karyewar arziki. A wannan, kamar yadda ka yi bayani, a wannan gari da ake ce maki Hegen Baza, abin baƙin ciki, abin mamaki, da Hegen Baza zuwa inda camp ɗin sojoji bai wuce mita 200 ba, amma a ce an shiga Hegen Baza ga sojoji, da ka wuce inda railway crossing, inda layin dogo in ka hito da Tsafe, to ƙauye inda za ga ana sai da doya da ake ce ma Hegen Baza. To daga nan da inda sojoji suke da wajen bai wuce mita 200 ba, amma an je an kashe mata uku, an yi garkuwa da mutum 64. Sannan nan wannan ɗan majalisar wanda ya takar ɗan majalisar wakilai na ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da Zurmi, a Honorable Umar Espada, a nan wannan yankin kuma nan wurin, bayan ya je taron da shi ƙaramin ministan tsaro ya aiwatar ranar Alhamis da ranar Juma'a, ya zo zai dawo ranar Asabar aka yi mai wannan aiki. Ubangiji Allah ji kanshi, Allah ya tafi. So abin da muke zargi kuma muka ga ya jawo wannan abun, shi ƙaramin ministan tsaro da zai so Zamfara, an rako shi da jiragen yaƙi.
An rako shi da tankokin yaƙi, an yi rako shi da machine gun da sojoji. Kai tawaga ta yi kashi 1/3 dukkan jami'an tsaro ne sun fi 1000 zuwa 1000. Amma abinda mu muke gani yana iya tunzura su waɗannan 'yan ta'adda su nuna cewa tun da an zo ana so a gwada masu ƙarfi ko ana so a yaƙe su, a nuna masu ƙarfi, bar su watsa ma gwamnatin tarayya ƙasa ga idanu. Domin mu abin da talakan jihar Zamfara ke ci mai tuwo a ƙwarya, musamman ga ziyarar da shi ƙaramin ministan tsaro ya kawo, talakan jihar Zamfara yana ganin cewa ya kamata a ce wannan jiragen yaƙin sun shiga daji sun an yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci. Suna tunanin cewa ya kamata a ce wannan tankokin yaƙin da aka yi mai rakiya an kai su dabobi, musamman dabobin 'yan ta'adda da suka addabi mutane a hanyar Gusau zuwa Funtua. Suna ganin sojojin nan da aka ɗauko da 1000 zuwa 2000 ya kamata a ce an wurga su cikin daji sun yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci. Amma a ce ɗan mace guda za a rako da waɗannan miyagun makamai da tankokin yaƙi da jirgin yaƙi da komai, amma shi wanda ya je wurin taron nashi ya dawo aka kashe shi, saboda shi rayuwa ta bata da muhimmanci, shi wanda aka yi marakiya ta da muhimmanci. Saboda haka wannan abun talaka sun tunzura, wannan irin wannan ɗabi'un ma suna ƙara rage ma shi Bola Ahmed Tinubu kwarjini da farin jini. Saboda haka mu kiran da muke yi, jami'an tsaro da shi kai ne gwamnan jihar Dauda Lawal ya dawo duk inda yake mai da hankali a zanna a gani ya za a lalabo matsalar tsaron jihar, ya za a magance ta. Maganar sojoji ko jami'an tsaro su zo su zanna cikin gari suna jiran 'yan ta'adda su kawo hari su yi kariya, wannan shirme ne. Sannan kaga girke ma sojojin da an kai a nan wannan layin dogo din, aka shiga hegen maza, aka shiga gidan bayi, duk bai wuce mita 200 zuwa 300 inda aka ci aka yi wanga aika aika. Kaga yana da kyau shi kai ne ƙaramin ministan tsaro, idan har yana son ya ƙara ma shugaban ƙasa farin jini, ya ƙara mai martaba, ya ƙara mai kima, to bai kamata ya kwaso jiragen yaƙi ba wai su suka yi mai rakiya, da kuma tankokin yaƙi da sojoji da kowane irin jami'an tsaro ya yi mashi rakiya. Amma wanda ya je taron da ya gabata a Gusau ɗin ya dawo kan hanya an ka kashe shi. Kaga wannan ba ƙaramin baƙin jini ne an ƙara ita kanta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Duk da yake talakan jihar Zamfara sun ansa kira. A Aminu Sanin Jaji ya zanna da magoya baya ya ce babu wani takara sai Bola Ahmed Tinubu. Abdulaziz Yari Abubakar ya zanna da magoya bayan su dan shi Mutaulan da nashi da kuma 'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya, shi ma ya ce babu wani ɗan takara sai Bola Ahmed Tinubu. Shi ke ne Bello Muhammad Matawalle ya zanna da magoya bayan shi ya haɗa ma duniya babu wani ɗan takara da aka aminta Zamfara shi ɗan bayan Bola Ahmed Tinubu. Ni kai na Wamban Shinkafi Democratic Front mun zanna mun ayyanar da cewa Bola Ahmed Tinubu shine ɗan takararmu. Bola Ahmed Tinubu karɓaɓɓe ne a jihar Zamfara. Amma inda za a shan bamban shine a zo a ce za a yi ƙarfa ƙarfa wurin ɗan takarar gwamna. To nan ne kawuna za su rabu, amma wurin shugaban ƙasa ana tabbatar maka kan mu haɗe yake. Amma wurin takarar gwamna idan ba a bi tsari na demokradiyya ba, to nan ne gaba ɗaya ba wai wacewa ba, faffashewa ma jam'iyyar za ta yi. Domin duk wanda an ka ce za a nuna ma ƙarfi a ci zarafi ne, kamar ni da aka ƙoƙarin ma a kashe ni, to ko ka an kashe ni ai magoya bayana nan. Sannan shi wanda ka ƙoƙarin kashe ni yana underrating ɗin wa ake ce ma Wamban Shinkafi. Wamban Shinkafi ba local politician ba ne, Wamban Shinkafi ba national politician ɗaya ba ne, Wamban Shinkafi is an international politician. Saboda haka a je a nemi wanda a jahili, kuma ni na ƙure boko da PhD gare ni. PhD gare ni. Ba za ka zo a ce ka dibi mutum da PhD ba honorary doctorate degree ba, ka ce kana intimidating ɗin shi. A'a.
A'a, shekara ta 57, ina da 'ya'ya, ina da jikoki, ina da magoya baya. Kuma wani ya zo ya ce wai yana so ya kashe ni saboda buƙata ta siyasa. Kuma na riga shi ware neman gwamna, wannan wanda ya kaso ya kashe. Kuma ya san irin gudunmawar da aka bashi sanda yana neman gudunmawa. Sannan an yi lokacin da bai da masoyi da ya kai gare ya kai ni. Amma saboda sharri da hasada da kyashi da baƙin ciki da ake kawai siyasa ta rasu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.